Al'amura sun canza salo a jihar Kano biyo bayan karɓe nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, inda aka mayar da nasarar ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jihar Kano. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda aka sani, a wannan rana ta Laraba, wato 20 ga watan Satumba shekara ta 2023, kotun wato sauraron ƙarar zaɓen gwamnan jihar Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamna. Haka zalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gudana a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023. Jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙara a gaban kotun tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf. Kotun ta bayyana wannan hukunci na ranar Laraba ne ta hanyar manhajar Zoom cikin wani wato tsatsauran yanayin matakin tsaro a birnin na Kano. An hangi tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana yin sujada ta miƙa godiya ga Allah Subhanahu wataala bisa nasarar da ya samu. Sai dai a gefe guda kuma an hangi shi kuma gwamnan na jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi bayanin cewar zai aika, wato zai shiga, za su miƙa ƙara a kotu ta gaba domin a bi musu kadinsu. To bayan daga bisani kuma mai shari'a Olayemi Akintan Osadebe ita ce shugabar kotun wadda ta jagoranci alƙalan kotun guda uku. Kotun ta ce ta yanke wannan hukunci ne bisa hujjar cewa an yi arin gizon ƙuri'u wato har 165,633 waɗanda aka gano ba su da sitamfi da kuma kwanan wata a cikin ƙuri'ar Abba Kabir Yusuf ɗin. Tun da farko a watan Maris ɗin shekara ta 2023, hukumar zaɓen ta ce ɗan takarar NNPP Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓen ne da ratar ƙuri'u wato 128,900. Abba Kabir Yusuf, inji INEC, ya samu ƙuri'u mafi rinjaye da suka kai 1,019,600 da guda biyu, inda Nasiru Yusuf Gawuna da ke biye da shi ya samu ƙuri'a 890,700 da kuma guda biyar. Alƙalan kotun sun umarci hukumar zaɓe ta INEC ta janye shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba Kabir Yusuf tare da gabatar da ita ga Nasiru Yusuf Gawuna. Lauyan jam'iyyar NNPP Bashir Muhammad Tudun Wuzirci, bayan fitowa daga kotun, ya ce hukuncin ya zo musu da mamaki, wanda in ji shi bai kamata a ce an yi haka ba. Ya ce amma akwai kotuna na gaba. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin a tashar mu ta ARA Digital.